Labari da ɗumi-ɗuminsa, ga kanin labaran yadda yake. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nemi 'yan ƙasarsa da su ringa yi masa uzuri bisa harkar matsalolin tsaro. A gefe guda kuma za ku ji cewa 'yan bindiga daɗi sun yi fata-fata da wani gari na tsohon hafsan soja da ke Maiduguri, wato Janar Buratai. Amma kafin nan, dan Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu ga cikakkun labaran dalla-dalla. Shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana wannan ikirari ne yayin da yake bayani a gaban 'yan jarida kan cewa mutane sun daɗe suna yin ƙorafi akan cewa mulkinsa ya kasa gaza katabus akan wannan nema labaranmu cewa abin da fa yake faruwa mutane suke tunani ba fa haka shine yake faruwa a wannan ƙasa ba. Domin duk a zaton mutane daga hawansa kan mulki komai zai washe, amma kuma har yanzu gashi abu ya ci tura. Inda yake bayyana yunƙurinsa da ƙoƙarinsa akan wannan lamari da yake bayyana wa manema labaranmu cewa gwamnatin ƙasa tana kashe maƙudan kuɗi kuma tana ta asarar rayuka na sojojinta akan wannan matsaloli, inda ake ta ƙoƙarin shawo wannan matsala, amma abin yana faskara ne saboda akwai hannun wasu manya a cikin wannan lamari, yasa har yanzu abubuwan suka kasa daidaituwa yadda ake so. Wanda ya ce shi ba zai bayyana sunayensu ba, amma kuma shi ya san da cewa da hannunsa cikin wannan matsala. Amma ya bayyana wa manema labarai cewa insha Allahu yana ƙoƙari, akwai hanyoyin da zai bi domin ya ga ya gyara wannan matsaloli. Allah ya kyauta mana, amin. A gefe guda kuma, yadda muka gaya muku a kanin labaranmu na baya cewa an yi fata-fata da wani gari na tsohon hafsan soja, wato Janar Kanal Buratai. Mun samu wannan rahoto ne bayan aikewa da muka yi da manema labaranmu zuwa wasu gurare da dama domin binciko mana me ke faruwa a wannan gari na Borno, inda suke bayyana mana cewa an yi ɗauki ba daɗi da sojoji har na tsawon kwana 3 akan wannan matsala, inda an jikkata sojoji da dama, sannan kuma an kashe maharan har wajen mutum 25. Amma duk da haka abin ya ci tura, ana ta fama da su. Amma cikin ikon Allah an samu an kore su, inda aka kama mutum biyu daga cikinsu. Sojojin suke bayyana cewa za su yi bincike mai tsanani akan wannan mutum biyu da suka kama, wala Allah a iya dacewa a kama ragowar sauran mutanen da suke kai wannan harare. To mai sauraro, da wannan ne muka kawo maka ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta muna jiran sakonninku a shafin karta kwana, wato comment. Kafin nan kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode,